Tsakanin Bahagon Shagon 'Yan Sanda da shi da Shagon Abata Mai ya kuma dawowa ya kamo yawa. To an bar wannan dambe, ga ina an koma kuma. Wato wannan dambe ma mai kyau ne tsakanin ɗan Motsalle da shi da Bahagon Inda. Masu kallon mu, ga dai mana tsakanin Bahagon Inda daga ɓangaren Jamus, ɗan Motsalle na Ebola daga ɓangaren kudu. Ga dai damben nan. Za a yi amarya dama Bahago da Bahago ne. Ga nan dai, ayya, gashi nan dai Bahagon Inda da shi da ɗan Motsalle, kowa zai iya faɗuwa wannan dambe. Ga dai damben nan, ga dai damben nan fa. Shagon ba ta mai gyara, ayya, gashi nan ana fa ta. Ga dai damben nan. Kowa ya kai mugu sura, na gaya muku wannan damben mai kyau ne. Ga nan mana tsakanin Bakon Shagon 'Yan Sanda da shi da Bata Mai. Wannan damba ba da ɗaya za a bai, za a gama shi. Gashi nan dai. Ga dai lambar nan, na gaya muku ba da ɗaya zai ba, turmi ɗaya ne. Ga dai lambar nan ya yi gatari. Gashi nan dai. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Alai Basiri mai rago, ga gwanin ganin shiga fa yake yi kawai. Bakon 'Yan Sanda.
La ilaha illallah. Shagon
Masu kallon mu, ga dai mana taka wannan dai damba damba ne mai masifa kyau tsakanin Ayi Kullun da shi da Sha'aban. Wato masu kallon mu, komai zai iya faruwa. Wannan damba da mai kafa da mai kafa, kowanne gwani ne a gurin kafa kamar yadda kuke kallo. Ga dai damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Musbahu Kano Ito kuke tare da shi ga kawo muku wannan dambe. Alhaji Basiru mai rago Abuto Lagos, ga gwani kanan Ayi Kullun ya taka dambe. Usman mai kifi Abuto Lagos, ga gwani kanan ya taka dambe. Bello Suya Abuja, ga gwaninka. Ga dai damban nan masu kallon mu.
Sarki Ali Kanan Bello. Ga gaban na ana ɗauki wani.
Ga dai damban nan.
Shaban, ai kullum, Shaban, ai Shaban, ai kullum.
Ga dai damban nan.
Gashi na ana ɗauki wani. Gashi nan su biyu cikin
Ga dai damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano Ito kuke tare da shi.
Saboda haka ga nan mun zuba ido. Muna kallon sarautar Ubangiji. Tsakanin Shaban da ai kullum. Da nesa da wuro kai kallo.
Ga dai damban nan.
Kudawa sun nutsu. Kudawa sun nutsu. Suka ce bari mu ƙara aunawa nan. Mu gani. Arewa ta
Na gaya muku wannan dambe sai an tashi. Musa na Gaba maganin babban sa'a. Wallahi ga gwaninka nan kamar yadda kake kallo a yi kullum da shi da Sha'aban, komai zai iya faruwa a cikin wannan dambe. Ga dai damban nan.
Sana aiki rage wahala.
A yi kullum Sha'aban, kowa mai kafa ne. Duk wanda a yi bari aka riga shi shikenan. Ga shi nan dai.
Farko tsakanin Sha'aban da ayi kullum. La haula wala quwwata.
Ga dai damban nan.
Ba mai rabo sa ayi kullum. Ya ce ni da kaina na san tafiya ta san wato. Na ji wanda makamai na.
Ga dai damban nan.
Sabon yaki. Gashi na ana ɗauki wani.
Ga dai damban nan.
Wallahi Shaban ai kullum yana aunawa. Ai kullum.
Ga dai damban nan, ga damban nan masu kallon mu. Wannan damba dai da kuke kallo kamar yadda Sha'aban gashi nan dai ya nutsi ya durƙusa. A yi kullum shi ma gashi nan yana ta shayi na ya za a yi kyau. Ga dai damban nan fa, kowa ya san kowa fa.
Ya ce in dai ga jiniyo.
Ga dai damban nan.
Autan Mamma ga alasa a sha ruwa a koma aiki.
Ga dai damban nan.
Na gode.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. An gaida IBB mai shayi. Ga IBB, IBB mai shayi, kamar yadda kuke kallo, shi ma gashi a cikin wani gidan dambe, gashi nan yana kallon wasan gwaninsa a yi kullum.
Wannan haka yake.
Da kuma ainihin a Shaban, wanda IBB na san cewa yanzu gabansa faɗuwa yake. IBB, na ga gaban ka faɗuwa yake.
Kai, ba wannan magana, ai gaban maza baya faɗuwa. Kai, Jamus ba ta ƙasa.
To, gashi nan dai.
Kowa ya zo sai ya sha kashi.
Gashi nan dai ana yi muna gani, wanda na san IBB, wato shayin nan ina ji kofi bibi kake zubawa ɗaya, wanda na san cewa a rikice kake, wanda ka ga Sha'aban ya riga ya sa.
Hankali na a kwance nake kallon wasan nan. Kamar ina ɗakin matata.
To, gashi nan dai muna kallo yadda gwaninka zai yi. Ga gwaninka nan ana masa yana guduwa fa. To, Ali Basiru mai rago, gwaninka fa neman ɗaukar hanya yake yi kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Ga dai dan banda, ga dai dan banda, wanda IBB ya rikice ya kasa tafiya, ya zauna dirshan. Ban taba ganin IBB ya zauna dirshan a ƙasa ba.
Na san ta aikin jarida.
Na ga IBB ya zauna dirshan. Ga dai dan banda masu kallon mu. IBB mai shayi, wato ya kasa zuba shayi, yana kallon gwaninsa a yi kullum, amma fa a yi kullum ya rikirkice ta. Ga dai dan nan masu kallon mu. A yi kullum ya ce a to za mu ga yadda za a biya su. Ga ai kullum na ya durƙusa yana jira a biya su, wanda ayya gashi nan an taho, amma wallahi an ƙi da a haɗu. Na ga muku wannan dambe waye da waye ne, har yanzu babu wanda ya buga. Wallahi kewaye kewaye kawai suke.
Baka saba kana dambo kana zille-zille ba. Ta in za ya yi yaƙin da ya ci dogon dogo, wallahi ba za fa a samu kuɗi a haka ba. In za ku ba da cikinku, ku ba da cikinku. Nema kuka
Ga dai nan wasu suna cewa wai ai kullum shi ma tsoro ya kama shi. Ali Basiru mai rago, gwaninka, gwaninka. Gashi nan dai wannan damba sun ki bugawa, kowa mai wayo ne.
Dabban shafa a mata wanda bakon yin sallah aka tsaya.
Ga dai lambar nan.
Ai kullum an fara, an fara.
Ga dai lambar nan.
Dura baran
Ga dai lambar nan.
Wa jina kallon ka shawa.
La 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 la, ai kullum yana aura shi ba, ya fara yi makafa a ciki, wanda gashi nan shi ma ma magonin kafan ne, amma yanzu zai ce shi ma zai rama kafarsa ba. Ka san mai kafa baya so ya ga amma kafa ya ja da iyu. Gashi nan dama wannan damban dole kowa mai wayo ne. Gashi nan dai kowa kwalawa yake.
Ilaha illallah. Gashi na ana ɗauki malami na wannan kai aikin bai zai yanzu zai yanzu zai yanzu zai. Duna bara oga tambayi gaishe ka. La ilaha illallah, haka take. In za yi, in za yi, in za yi faɗuwa ga ɗan dambe ado ce.
To.
Wallahi a ba da rai a huta da wuri ko ba da rai ya.
Ya ya gaba ma ta baya zai yota, billahi lazi.
Wallahi kwaliya.
Gashi nan dai ni ban taba ganin irin wannan kafa ba ma, wacce za a ɗauko ta ta baya ta wuce ta ƙeya.
Baya yaƙi.
Ta.
Gaishe ka shawa na wannan kai, gaishe ka shawa. Gashi na ana ɗauki malami. La haula wala quwwata.
Ta.
Ai kullum shawa wallahi sun yi riƙe hannu riƙe rugo. Gashi na ana ɗauki malami ya haka take wayo.
Masu kallon mu, gare nan yanzu haka za a taka tsakanin Bagon Zayyanu, wato da shi Garko Bagon Musan Kaduna. Wannan dambe Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan, masu kallon mu. Wannan dan na gaya muku ba, Garko Bagon Musa dai ya taro kansa, saboda Bagon Zayyana akwai ƙarfin duka, shi kuma a ta dukansa baya ji ne gajin gama. Ga dai lambar nan, masu kallon mu. Bagon Zayyano daga ɓangaren Gurmaɗa, Garko Bagon Musa shine daga ɓangaren wato Jamus. Alhaji Baban Gida a saba a bari Garko Bagon Musa gwaninka ya taro kamar ruwan dafa kansa za a ce. Sannan kuma Alhaji Basiru Mai Rago, wala an ce gwaninka ya ɓarar ruwa fa. Usman Mai Kifi ya fito Lagos, gwaninka fa an ce ya ɓarar ruwa. To na gani Bagon Ziyara ya fara dira ma hannu, wanda ya fara lilo shi kare yana neman faɗuwa. Usman Mai Kifi, an ce ka daina kawo kifi, ka daina kawo kifi. Usman Mai Kifi, sai ka kawo kifin nan an ci. To za mu gani. Alhaji Basiru Mai Rago ya ka nama ya ƙara masa. Na gaya muku Bagon Zayyani ya ƙara samun sa. Wallahi na gaya muku shi ne akwai ɗaukar duka, amma fa bai fiye yin duka ba, shi sai an dake shi. To wannan dan bai sai dai Allah ya kiyaye idan yi wasa Bagon Zayyani in yi ma wani. Masu kallon mu, gare nan an ƙara komawa tsakanin Bagon Zayyano na kowa da shi da Garko Bagon Musa. Garko Bagon Musa ya kai hari shi ma, wanda gashi nan Bagon Zayyano auna shi yake yi, kuma yana tsaye sai dai yana yin tsalle, amma wannan tsallen da yake yi fa. Ta Musa na Garba maganin babban sa sabon Birnin Gobir, ga gwaninka nan yana tsalle fa. Bagon Zayyano yana auna gwaninka, wanda sai dai mu ce ya shigo. Allah ya kiyaye. Gare nan banna, gare nan banna, gare nan banna. Baban Jafar, ciyaman yan downloading, gare nan banna. Alai Basir Mai Rago Abato Lagos, Musa na Garba maganin babban sa sabon birnin garin Gobir. Ga gwaninka nan fa yana tawala, yana kai awo shi ma. Gwaninka ya canja damba akan damba farko da ya fara yi, wanda gashi nan yanzu haka ya zira hannu shi ma da tsautsayin ya samu Bagon Zayyano, Bagon Zayyano zai iya faɗuwa. Gane nan mana, Bagon Zayyano ya kauce, gashi nan dai Bagon Zayyano ya koro shi fa. Gashi nan dai, na gaya muku sai dai Allah kiyaye wannan dambe. Ga dai Bagon Zayyano nan yana yin sama da ƙasa, gashi nan yana riƙa cikin buhu. Na gaya muku gashi nan shi Garko Bagon Musa akwai ɗaukar duka, ba kowane duka ne yake jefar da shi ba. Wallahi ga nan Bagon Zayyano, gashi nan dai ya fara ƙwanƙwasa akan Bagon Zayyano, gashi nan dai. Ya samu ya suma, na gaya muku ya ƙi faɗuwa, zai faɗo kaina ba kai ku riƙe shi ba. Wallahi ya suma, billahi zai ku riƙe shi, Allah kiyaye. Irin sa ba baya gani, ya ce ya zo. Wallahi ya kiran ɗan uwansa da baki, ya ce ya zo. Wallahi wanda ya samu, wallahi cikinsa ya sama ya da ka, Allah kiyaye. Wallahi gashi nan ya samu cikinsa ne ya daka, ku zuba masa ruwa, neman zama yake. Ya gamu da bahagon, ya gamu da hannun Bahagon Zayyano, Allah kiyaye. Masu kallon, ga wani dan wani an taka tsakanin Garko Ramadan, yaro mai ji da ƙarfi, da shi da Dogon Dage. Dogon Dage dai akwai lissafi, Bahagon Ramadan shi kuma akwai ƙarfi. To na gaya muku shiga yake kamar aiko shi aka yi, wallahi tafiya yake. Shine Garko Ramadan kenan, akwai ƙarfi amma fa ba wayo sosai. Gashi nan wannan shi Dogon Dage akwai lissafi, amma fa to gashi nan na gaya muku shi ƙarfi ne da shi. Idan Dogon Dage ya bari ya nan ta ramar wannan hannun, wallahi ba lallai bari ya sa ya ɗauka. Amma kuma Dogon Dage shi akwai lissafin tafe shi da ka. To na gaya muku hannun ya wuce, da ya samu Dogon Dage wallahi sai dai a kwashe Dogon Dage a wannan filin, saboda yana da ƙarfin naushi. Ga nan kafin ya samu ne aiki, amma in ya samu akwai matsala. Gashi nan Dogon Dage ya samu fa, gashi nan ya zo da baya da baya. Dogon Dage zai ƙara kafa, amma ina. Alhaji Waziri Mai Rago, garin kafa yana neman hanyar guduwa. Gashi nan dai labari ya ce a je a sha ruwa.
Masu kallon mu, ga dai mun an ƙara komawa tsakanin Dogon Dage daga ɓangaren kudu, sannan kuma shagon Garkuwar Ramadan mai ƙarfin bala'i, mai ƙarfi kamar shari'a. Gashi nan, na gaya muku wannan hannun da yake kawa, idan aka samu wala Dogon Dage ba zai iya ɗauka wannan hannun ba. Shi Dogon Dage akwai lissafi, na gaya muku. Gashi nan har yanzu ba bai samu a daidai ba. Shi Dogon Dage lissafi ne da shi. Dogon Dage idan ya samu a daidai, shi ma shi kenan. Gashi nan dai, gashi nan dai, gashi nan dai, ga dai ban nan, ga dai ban nan. Na gaya muku Dogon Dage ya samu fa. Ayya, ya ƙara samun sa. Gashi nan yana neman hanya ta baya, ta baya ma hanya nake nema. Wanda na gaya muku dama, duk wanda aka samu a daidai sai dai Allah ya kiyaye. Musbahu Kano YouTube kuke tare da shi. Kar ku manta, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi da takalma. Musa, ga dai lambar nan, ga dai lambar nan, Garkuwar Ramadan, ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Na gaya muku fa, duk wanda ya sake a kalanta ya masa hannu, shikenan. To labari ya raba wannan dambe. Masu kallon ga dai lambar nan tsakanin Shagon Abata Mai, tsakanin na Kajiji. Wato na Kajiji shine daga ɓangaren Jamus, shine gwanin Musa na Garba maganin babban sa. Gashi nan dai. To ayya, ga dai na Kajiji nan ya tayar, amma ga Shagon Abata Mai, Shagon Abata Mai fa. Ga dai lambar nan, kowa harbawa ke ta.
La haula wala quwwata. Yau wannan kai na Kajiji, kai sai ka na Kajiji.
Ga dai lambar nan.
Wallahi na Hadeja ya taba ya tsare. Na gaya ma na Kajiji sai ka yi da gaske.
Wala ga dai lambar nan, masu kalamu.
Hadeja ya wuce da kai.
Shagon Abata Mai da shi da na Kajiji.
Hadeja. Shagon Abata Mai.
Ga dai lambar nan. Musa na Garba maganin babban sa, Alhaji Basiru mai rago.
Na gode dan Musa, baban Musa.
Alhaji baban gida saba a bari jihar Zamfara. Ga gwanin ka nan na Kajiji, ai kai shi gindin buhu. Gashi nan, ni na gaya muku fa wannan damban. To labari ya ce a ji a sha ruwa. An riga an busa wannan dambe. Gashi nan, ga dai damban nan. Shagon Abata Mai an farmake shi ta ƙasa, an yi masa wani hari ta ƙasa da ya same shi. Gashi nan dai, ga dai damban nan. Na Kajiji ba rawarsa yake yi gaba ya dawo. Shagon Abata Mai shi kuma.
Akwai wani dan a gaba, haka take.
Ga nan.
Haka take shagon Abata Mai. Wallahi idan ba zai masa ba Abata Mai, gaya mai dan ba ka zo ba wasa ba, in zai yi haka take na Abata Mai. Gaya mar dan ba ka zo, idan ya shanya wuce da shi wuce. A haka take yi. Abun babu daɗi, fura da gishiri. Na Kajiji wasa yake yi. Gaya mai na Abata Mai, dan ka zo ba wasa ba. Allah ka ba mai rabo sa'a. Rauni targaɗe karaya, Allah shi kawar.
Ga dai damban nan.
Ana ɗauki ba daɗi. La ilaha illallah. Ku yi za ku yi turmin ƙarshe ne. Ku yi za ku yi turmin ƙarshe ne. Kai kullum dan kuma ka ci zaye ne zuwa ya ne a tashi duro. Wallahi ka yi ƙoƙari ka buge. A haka take. In za ka yi kari. La ilaha illallah. Abun babu daɗi, fura da gishiri. Wallahi in za ka yi kai. Na gaya ma in za ka yi kai. Ba zai yi ba ce kai kullum duro. Wallahi da karaya Allah shi kawar. Na Kajiji. Shagon Abata Mai. Kowa ke jira shagon. Kowa ke jira shagon. Ku bari su gama ɗaurewa kafin.
Ga wani damba wanda za a taka shi a gurguje.
Gashi ciyaman. Ciyaman gashi. Ciyaman gashi.
A rasa za ku ga amfani ba shi ne kullum sai ya ce wancan karɓar kullum kayan su zai lalace ni ba ruwana. A to shi ya san da yake ruwan ruwansa. A to ba ruwana ni. To jama'a, sarki ya sauka. Sarki ya ce damun baya nan ne. Ya ce a ce arewa, a ce haɗar Zamfara ya kai final har ya ci sarauta. Daga kamun da aka yi wa Alƙalin Bello har zuwa sarautarsa, sarkin samari ya ce ni ban zauna ba, ba ni Kamaru, ba ni Chad, ba ni Najeriya. Ya ce amma da aka yi lafiya aka ƙare lafiya. Kuma Zamfara kullum ya ce gaba ce gaba ce, in ma ka kula sai ka kwance. Ya ce ya ga buga-bugai na ranar Asabar ko ranar Lahadi sun sauka, har da Ahmed Musa ya sauka. Ya ce to yanzu shi ma biyowa ya zai wuce, amma bari ya taba. Ina kube Hausa ba, ina Ramson Hausa ba. Ko muka kira mutum, ko muka kira mutum bai zo da wuri ba, to za mu sa kuɗin na aljihu. Gaskiya ne. Mun ce ina Ramson, ina kube, ina kube, ina sarki?
Musa, a cire ka kuɗin nan?
Sarki Hussein. Ina sarki Hussein?
Gargem lalawa.
Wani ya hau mana.
Ba zan karɓo a can. A ba zan karɓo.
Wani yaro.
Gaskiya. Ya ajiye in ya zo.
Ah. Ah. Sarkin samari, sarkin samarin Zamfara na wannan gar ya kaga wajen rasu da kanala ko kuma ba su karɓa ku gyara mai kayan sa.
Jama'a masu kallon mu, wato
Yau gyara mai kayan sa ba ku wanda aka yi.
Kamar da kuke gani a halin yanzu.
Ku gaba muka yi za mu tabbata.
Sarkin samari daga Magara.
Yawa.
Ya zo
Kuɗi ₦20,000 20,000. Sarkin samarin Zamfara ya ce Alƙalin Bello ya ce ka wakilce shi. Eh, sarkin samarin Zamfara da yi zo da kasuwa mai da kasa zai zo wallahi. Yawa, sarki Hussein, sarkin samarin Zamfara zo da kansa.
To jama'a, kamar da kuke gani
Wallahi sai kawo sarki. A ba za ka ba da wanda ya sauka sauka ka sa masa Alƙalin Bello ba zai wakilce shi ba. Daga yau da ranar da aka ranar Lahadi aka zuwa zauna, bai kamata yana zuwa mana haka gidan dabba ba. Ko ya zo da kaya masu kyau, ko kuma zo da kayan sarauta, ko zo da dogayen kaya. In dabba zai kawai zo yadda rigar ya yi da rigarsa, amma ba a sarki haka. Ba ku yi? Ba sa yi? Kun yi ₦20,000 20,000. Sarkin samarin Zamfara ya ce a ba su.
Kamar da kuke gani, ya ce a ba su.
To, sarkin samari ne dai, sarkin samarin Zamfara mai matasa, ya ce a ba su 20,000 20,000.
Ha, 20,000 20,000.
Gobe 20,000.
Ku ajiye mai da Allah.
Shi ma Rafsa ne.
₦20,000.
Allah, ku ajiye mai, zai gyara kayansa. Yawa. Hato.
Wato an gama da makaɗa.
Zai gyara kayansa.
To, ya ce a bawa Alƙanin Bello ₦50,000. Wannan dai Alƙanin Bello.
Sai ya ce ba a bawa Galadima.
Ya ce Galadima kai ma.
Wato dogon Masara kenan shi ma.
Mun barka baya ba. Ya ce kai ma ka yi ƙoƙari.
To, ya ma ce a ba Dogo Dogo Mai Takwasara shi ma gashi nan. Wato Dogo Dogo Mai Takwasara shi ma gashi nan kamar yadda kuke kallo. Alƙanin Bello za a ba shi 50,000, Galadima kuma za a ba shi 30,000 shi ma kamar yadda kuke kallo.
Wato ya ce a bawa Dan Galadima.
Dogon Mai Takwasara ya samu.
Shi ya ce to a ba Ramadan Garba Ramadan, shi ma ya ci Ramadan. Sai Junior Ramadan.
Ina Alhassan. Shi ma.
To, autan Mamman kenan.
₦30,000 30,000.
Ya ce a bawa Ramadan Garba kuɗi ₦30,000. Ya ce a bawa autan Mamman na shi ma kuɗi naira dubu talatin.
Amma sarki, Ta yi tuya ka manta da albasa. Akwai yaran nan guda biyu waɗanda su ne ginshiƙin arewa yanzu. Maroƙa, kuma Hausa mana. Maroƙa.
To, an waiwayo kan maroƙa.
Ina Rabe? Wai ina Rabe?
Maroƙa ₦30,000. Wanda kai kana shamiya. Yan jarida, yan jarida.
Mu ma ta kanmu kenan.
Ina rima? ₦30,000 shi ma.
To, Yarima ma ya samu naira dubu talatin.
Riƙe rimanka Ba guda ba komai na ƙasa kar ka damu. Shi ma ₦30,000.
Yarima ga shi ne, shi ma ya karɓi naira dubu
Ta kira sun kare. To kashi ya kare. Za su gaba da kira. Kira ko a sama da ko.
Kira wannan kuɗi ko kowa ga yadda aka bashi. Makaɗa.
Makala maroƙa 30,000. Yan jarida 30,000.
Muna godiya.
Tawa sanata ta gobe ta kai 10,000. Safiya Fage 20,000 na Safiya Fage. Promo ta samu promo ne 20,000. Kwata-kwatan kudu 10,000. Kwata-kwatan kudu ma da 10,000. Kocin na arewa ₦20,000. ₦410,000. Amma
Ya yi kyautar naira dubu.
Ka ba wa yarimanka, ka hana ɗan ƙasa kuɗi, ka hana yarimanka, ba komai, ba komai.
To, ga dai nan mana tsakanin Arma, yaron nan Arma Bajamishi wanda aka kashi a kwantina. To, an yi odarsa. Raha. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Ga dai lambar nan masu kallon mu, wannan yaron Arma fa. Ga shi nan, amma an masa gwiwa a ciki fa. Alhaji Basiru mai rago Abutuwa Lagos. Ga Arma nan, yaron nan da aka kawo shi a kwantina. Ga shi nan dai. Ga dai yaron nan fa. Yaron fa yana da kyau. Ya ɗauko, wato an ce kiyashi mai jaye-jaye ya jawo abin da ya fi ƙarfinsa ba. Amma wallahi gashi nan duk da haka neman shigar da shi rami yake. Ga nan dai. Ta. Ga dai lambar nan.